Sakamakon rahoton kotun kula da kashe kuɗaɗen gwamnati na shekarar 2022 da aka wallafa ya wato ya soma tayar da ƙura a ƙasar, bayan da ya bankaɗo jerin wasu manyan jami'an gwamnati da suka mallaki tarin dukiya a daidai lokacin da ƙasar ke fama da talauci da kuma koma bayan tattalin arziki, da ma kuma yadda wasu manyan jami'an gwamnatin ta Nijar suka bijirewa doka ta hanyar ƙin bayyana dukiyar tasu a gaban kotun. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
Rahoton na shekara ta 2022 wanda kotun mai kula da kashe kuɗaɗen gwamnati ta fitar a ƙarshen makon da ya gabata ya bayyana irin tarin dukiyar da waɗansu daga cikin manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Nijar, musamman ministoci tsaffi da sabbi, suka mallaka. Abinda waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar ke ganin akwai ayar tambaya akan halarcin dukiyar da waɗannan manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Nijar suka tara. Malam Bani Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Nijar, na daga cikin masu shakku akan wannan dukiya.
Yau talaucin da 'yan Nijar suke fuskanta, yunwa da muke fuskanta, rishin tsaro, rishin ruwan sha, rishin magani, rishin lakwal, wannan abu ce abun a sha ne in an ka dibe dukiyar da jami'an gwamnati suke mallaka. Yau cikin ƙasar Nijar dai kowa san nawa ake biyan minista, ake biyan darakta. Wa'annan dukiyar da sun ka tura ma koti da da yawa mun san da suna da gidaje da sun ka huce kuɗin da an ka ce suka mallaka. Wannan abu ne da ya kamata shugaban ƙasa da ya ɗauki alkawarin cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa ya tura bincike na a ga mutanen nan daga ina sun ka samu kuɗaɗen da ke gare su.
Ita ma dai ƙungiyar Tournons La Page, ta bakin shugabanta Malam Maikoul Zodi, nuna damuwa yayi kan yadda ya ce waɗansu jami'an gwamnati ƙasar ta Nijar da suka haɗa da shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa CNDH da kuma shugabar kotun koli ta ƙasa da kanta suka ƙi bayyana dukiyarsu a gaban kotun, da ma da waɗansu manyan jami'an suka mallaki dukiyar da ta wuce kima.
Mutane da sun ki hodi miya gare su, waɗannan sun taka ma doka, ya kamata a kai su gaban koti a gurfanar da su. Bayan wannan mun gani ka zama dan siyasa nan zuwa shekara 3, in ba siyasa ba baka da wani aiki, kuma baka da mashin da yake maka kuɗi, baka gade shi ba. Bayan wannan kai ba dan kasuwa ba ne, sai a gane ka da miliyar da yawa. Mutanen nan kuma mun sani abin da suka huɗu, dukiya da suka huɗu mu koci suna da sun wuce haka nan. To ko da dai da karya ne suka huɗu, yanzu muna so mu gane eske waɗannan dukiya da suka ce suna da suna biya haraji. Har yanzu kotu bai ba mu amsa ba.
Akwai dai tsohon ministan da ya mallaki sama da miliyan 7,000, wato sama da miliyar 7 na sefa. To amma dukiya ta miliyan 1,171 na sefa wacce ɗan tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isufu ya mallaka na daga cikin wata tafi haifar da muhawara a tsakanin 'yan ƙasar. Sai dai Malam Asmanu Muhammadu, kakakin jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki, bayyana masu ƙorafin yayi da mahassada.
Ni a gani na Nijar muna da wata al'ada ta ganin kyashi da hasada. Hasada ta shiga cikin zukatan mutane da yawa. Idan an ga ka sake riga, cewa za a yi kayi sata ne. Misali, Mamman Sani Isu Muhammadu kakin da ya zan minista ɗan kasuwa ne. Yana harakokin shi a cikin gida da waje. To yau dan ka gan shi da miliyan 1,000 na sefa sai ka ce a'a sata ya yi. Ba daidai ba ne. Ka bincika in kana da hujjar mutum ya sata, to akwai kotu, kai kara in ka tabbatar da mutumin ya saci dukiyar gwamnati.
Zidai 'yan ƙasa sun zara ido su ga matakin da shugaban ƙasa zai ɗauka kan wannan manyan jami'ai na gwamnatin sa da suka ki bayyana dukiyarsu a gaban kotu. A yanda a share ɗaya 'yan fafutuka ke ci gaba da yin binciken kwakwaf akan rahoton kotun domin sake bankaɗo sabbin badakaloli da ke a cikinsa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.